Jihar Kebbi yanzu babu jam'iyyar APC, ba a yin ta. Duk inda al'ummar jihar Kebbi sun yadda Malami ya kai su a siyasa, sun yadda za su bi shi. Kwata yanzu jam'iyyar ADC ake, kuma silar Abubakar Malami. Abubakar Malami al'ummar Kebbi suke dalilin menene? Kowace jam'iyya ya kawo musu, wallahi za su yi. Shi yasa yau jam'iyyar ADC take kanshin dan goma a jihar. Zaman lafiya ne sa Malami da ya shiga jihar Kebbi aka attacking ɗinsa, aka sa 'yan jagaliya suka zo suka jajjefe shi, suna nema su masa mutunci. Alhaji, demokuraɗiyya ake mai kama al'umma. A kamar yadda al'umma suka sani, duk al'amari haka na siyasa in ya taso muna fashin baki, kuma muna analysis, kuma muna bayyana ra'ayoyin mu saboda al'umma, mu ɗora su a kan gwadabe na dimokuraɗiyya wanda doka ta ba ma ɗan ƙasa 'yanci ya faɗi albarkacin bakinsa. Mafi akasari mu 'yan siyasa ana zargin mu da cin amana da butulci. Kuma yau in ka duba mu'amalar mai girma gwamna na jihar Kebbi da yanda suka tau da mai gidansa tsohon minista Abubakar Malami, dole ka tabbatar zargin da ake ma 'yan siyasa na butulci gaskiya ne. Duniya ta san cewa Abubakar Malami mai gidansa ne, kuma shi ya nuna su a siyasa, shi ya fito da shi. Jihar Kebbi ba wanda ya san wannan bawan Allah. Ya zo ya ɗaga shi, ya ɗaga hannunsa ya nuna sa. Amma yau ga bisa zargi, muna zargin cewa ƙulle-ƙulle ake a hana Abubakar Malami shiga jihar Kebbi, wanda ba daidai ba ne a siyasa. Al'ummar Kebbi kuma ba sa tare da mai girma gwamna, saboda sun san yadda Malami ya taimake su, sun san yadda ya sama ma 'ya'yansa aikin yi, sun san yadda lokacin da ludayensu yake kan ɗau, sun san yadda ya taimaki al'ummar jihar Kebbi, Kebbi kwata Najeriya. So babu wani kilaroro a siyasa da wai 'yan siyasa za su zo su dinga irin haka, dole a dinga zargin 'yan siyasa da butulci. To mu muna kira ga mai girma gwamna Abubakar Malami, mai gidanka ne, ko babu komai.
Ta yaya zama mai
A ta yaya zama mai waye ya san mai girma gwamna in banda silar Abubakar Malami, banda albarkacin jam'iyyar APC lokacin ana wannan? To jihar Kebbi yanzu babu jam'iyyar APC, ba a yin ta. Duk inda al'ummar jihar Kebbi sun yadda Malami ya kai su a siyasa, sun yadda za su bi shi. Kwata yanzu jam'iyyar ADC ake, kuma silar Abubakar Malami. Abubakar Malami al'ummar Kebbi suke dalilin menene? Kowace jam'iyya ya kawo musu, wallahi za su yi. Shi yasa yau jam'iyyar ADC take kanshin dan goma a jihar Kebbi. Yau ka nuna min aikin 10 biliyan da mai girma gwamna ya kwamishinin tun da ya hau gwamnati a jihar Kebbi. Wannan abun kunya ne a siyasa.
Mutanen Kebbi suka ce
A to a zo a nuna mana mana, ai siyasa ake.
Ba taba gwamnan da ya kawo ci gaba, ya wanzar da zaman lafiya da bunƙasa irin wannan gwamna.
Kamar na me? To zaman lafiya ne sa Malami da ya shiga jihar Kebbi aka attacking ɗinsa, aka sa 'yan jagaliya suka zo suka jajjefe shi, suna nema su masa mutunci. Wannan ba wani alamar da zaka, Alhaji, demokuraɗiyya ake mai kama al'umma. Wannan shine ake magana, mai kama al'umma. Yau Malami ya kawo makarantu jihar Kebbi, ya kawo tallafi na empower da aka yi, da tallafi na manoma na Anchor Borrowers lokacin suna gwamnati. Malami ya ebi 'ya'yan jihar Kebbi aikin yi. Malami ya nemi parastatals masu ƙarfi a Najeriya ya sa 'yan jihar Kebbi. Wannan haka ake buƙatan siyasa, gina ɗan adam kamar yadda mai girma Abubakar Malami ya gina gwamnan jihar Kebbi. Irin wannan siyasar muke buƙata.
Idan kana maganar ya gina shi, sai mutanen Kebbi su yi mamakin.
To al'ummar Najeriya kwata da jihar Kebbi shaida ne. To ga in kwamar ne, kwamarar ne shi, gaya mun wani position ya riƙe a da ya riƙe a siyasance fa in ban da wannan gwamnan, facin Malami ya ɗaga hannunsa.
Ashe abin da malamin bai ba da ya gwamnan shi
Wannan ƙaddararsa ce, ƙaddararsa ce ne ya zama gwamna yanzu.
Bai damu da al'amuran Kebbi ba sai
Amma al'ummar jihar Kebbi suna son su canja shi da Abubakar Malami, kuma da yardar Allah Abubakar Malami 2027 za mu rantsar da shi sabon gwamnan jihar Kebbi ango. Da yardar Allah shi zai karɓi, tare za su yi handing over da mai girma gwamna.